Bai fito ba.
Na'am.
Maulidi yana da kyau ko bai da kyau?
Maulidi yana da kyau.
Akwai hujja?
Hujjoji.
To.
Ba a baki na ba, a bakin malamai, domin in ka ce maulidi yana da kyau, ka ce in baka hujja, na ce maka hujja na kaza, zaka ce kila ban gane nassun bane. To manyan malamai, zan fara maka da Ibnu Taymiyya, shi malamin yan kungiyan da suke ganin maulidi ba kyau. A littafin shi Iktida'u Siratul Mustaqim ya tabbatar da cewa mai yin maulidi zai sami ladan maulidinsa in yayi da niyyan soyayyar manzon Allah, yana da ladan wannan niyyan shi na soyayya din. Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda duk makarancin hadisi ya san shi, ya ce zai iya samo ma maulidi hujja a hadisin cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira ya zo Madina, ya sami mutanen Madina, watan Yahudawa, suna murna da ranan da Allah ya tsirar da Annabi Musa ya halakar da Fir'auna. Manzon Allah ya ce mu muka fi cancanta mai murna da Annabi Musa, shi ba ya riƙa azumtar ranan Ashura. Ibn al-Hajj ya ce ya samu maulidi hujja a cikin hadisin zaka yi mun wulidtu fihi. Waɗannan dai da sauran malamai da dama.
Akwai makalla, akwai wani ba Yahude da ya je ya samu Sayyidi Umar. Ya ce musu akwai wani ɗan aya a cikin Qur'ani nan naku.
Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati.
Yawwa, idan da mu ne Yahuda muka samu wannan ayan, da in ranan ta zo sai mun yi bukinta, shine a yau na kammala muku addinin ku, addinin ku ita ce Islam. Me yasa ba za ku yi buki a wannan wajen ba? Ai ya kamata in ka duba akwai fasaha.
Sai na Umar ya ce mishi aiko muna ma bikin. Sai ya ce ai A'a, ai to baka gara karanta hadisin bane.
Ni ban gani ba kuwa.
Sai ya ce ai ni na sani, na san inda ayan ta sauka, ta sauka ranar Juma'a ne, Juma'a kuma dama ranar bikin mu ne, kuma a Arfa, Arfa ma kuma bikin mu ne. So haka dama ranar biki ta sauka.
To Maganan shine.
Shi ne ƙarshen hadisin. Ina.
Ya kuke ku gane wali tukun?
Ya muke mu gane wali?
Eh.
Ai shi waliyi yana da sifofi, Allah ne ya faɗi yadda za a gane waliyi. Allazina amanu wa kanu yattaquna. Wanda suka yi imani kuma takawa ya zama masu sifa wanda take ta makale da su, duk inda ka gansu kawai da ka gansu su tuna maka Allah. To wannan mutumin waliyi ne, in ji Allah a Alƙur'ani. Saboda haka ai sifan waliyi tabbatacce ne, Allah ne ya faɗe shi.
To a kar makalla sai ya zama to dukkan waliyai ba sa fita a ko ina sai a ɗariƙa.
A'a, ba mu ce haka ba. Duk wanda ya ce haka bai gane ba, kuma babu ɗan ɗariƙan da ya taɓa cewa haka. Ɗan ɗariƙa wannan fahimtan ku ne, ku da yake ko kuma su makiyan waliyan da yake su ba san waliyan, sai Allah bai fitar da waliyi a cikin su ba. Amma ɗan ɗariƙa ya ce wai Allah zai iya sa kowane mutum da ya bi Allah ya zama waliyi, ya bi ɗariƙa, ya shiga ɗariƙa ko bai shiga ɗariƙa ba. Shiga ɗariƙa bai da alaƙa da dalilin zama waliyi, illa kila saboda ɗariƙan hanya ce na kusanci da Allah subhanahu wataala, jajirce ma nafilfili, to idan mutum ya jajirce mata sai ya zama waliyan sun fi yawa a cikin ɗariƙa, saboda aikin su yawan zikirin Allah da riƙe nafilfili ne a hadisin wala yazalu abdi
Abin da ya sa na maka wannan tambaya kan makalla shine. Idan muka dubi sahabbai, Abubakar, Umar, Usman, Abu Dar, Sayyidina Ali da sauransu.
Radiyallahu anhu. Radiyallahu
Za mu ga a cikinsu akwai wanda annabi ya musu albishir cewa su ‘yan aljanna ne.
Kwarai da gaske.
Sun fitar da kuɗinsu sun kashe wa addini.
Gaskiya ne.
Sun fitar da ƙarfinsu sun yi yaƙi, wasu an kashe su, wasu sun ci nasara.
Gaskiya ne.
Suna ganin abin da manzon Allah yake yi kuma sun bi sunnansa.
Gaskiya ne.
Idan muka duba wannan, sun ƙarfafa addinin musulunci kuma har an ce su ma 'yan aljanna ne.
Gaskiya ne.
To ya aka yi kamar Shehu Tijjani Kaulaha suka zo suka fi waɗannan daraja, su kuna yi musu a maulidi, sannan waɗannan ɗin kuma ba kwa musu?
A'a, watan na baka amsa akan matsalan yin maulidi. Matsalan maulidi ba matsala ne na asali, watan maulidin shehunnai ba matsala ne na asali a cikin ɗariƙa ba. Ya kamata mu gane matsalolin asali a cikin ɗariƙa da matsalolin far'iyya a cikin ɗariƙa. Watan wanda yake wannan yana ganin za a iya yi, wannan yana ganin ba za a yi ba har a cikin ɗariƙa ɗin. Ina fatan ka gane wannan da kyau. Sannan kuma su Sayyidina Abubakar da Umar da makamantansu wanda suka yi jihadi, wannan shine hanyar da su Shehu Tijjani radiyallahu anhu suka bi, shine hanyar da su Shehu Ibrahim radiyallahu anhu suka bi. Wannan Shehu Ibrahim Kaulahan da baka sani ba da kake magana a kansa, shine kadai mutum dan Afirka wanda a rana ɗaya ya musuluntar da mutane 4,000 suka shiga musulunci a hannunsa a rana ɗaya.
A ina aka samu?
Wannan a garin Tamale a ƙasan Ghana ya faru.
Me Me ya faru haka har 4,000?
Eh, gaba ɗaya mutanen garin da sarkin su arne da kowa baguzawa suka ga Shehu radiyallahu anhu suka karɓi musulunci a hannun shi.
Tara makalla, idan mutane 4,000 suka yi suna karɓar musulunci, wata nawa yayi yana karɓar su?
Ai na baka labari ya faru a rana ɗaya, gaba ɗaya ya lakanta masu suka amsa gaba ɗaya. Ai ba a ce sai sun yi watanni kowa ka zo ka lakana mashi shi kaɗai ba.
Na fahimta. Mu je tambaya na gaba da mu da Amerika.
Tambaya na uku yana cewa me yasa 'yan ɗariƙu suka ƙulla gaba da waɗanda suke